أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله zan ci gaba da karanta littafin Alhaqqul Mubin, littafi na huɗu. Yau zan tashi a babu fitauba, babin da zai yi magana akan tuba. An Abi Hurairah, an karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya ara masa yadda, ƙwala Abu Hurairah ya ce: Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa, ya ƙulu, yana cewa: Wallahi inni la astaghfirullah, wallahi inni la astaghfirullah. Annabi ya ce, wallahi ni ina istighfari zuwa ga Allah, wa atubu ilayhi, sannan ina tuba zuwa gare shi, fil yawm, ayini, akthara min 70 marra, fiye da so 70. Rawal Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. An Anas bin Malik, an karɓo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ara masa yadda, qala, Anas dan Malik ya ce: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce: Allahu ashaddu farhan, Allah shine mai tsananin farin ciki, bi taubati abdihi, akan tuban bawansa, hina ya tubu ilaihi, yayin da bawa yake tuba zuwa gare shi. Min ahadikum, daga ɗayanku, kana, ya kasance, ala rahilatihi, akan dabbarsa, bi ardil falah, a cikin dokar daji, fanfalat minhu, sai dabban nan ta kucce daga gare sa, wa alaiha ta'amuhu, akan dabbarsa abincinsa take, wa sharabuhu, da abin shansa, fa ayisa minha, sai ya yanke tsammani a kanta, fa'ata shajaratan, sai ya zama wata iccenya, faɗaja'a fi dhilliha, sai ya kwanta a cikin inuwan wannan iccenya. Qad ayisa, ya yanke tsammani, min rahilatihi, akan dabbarsa. Fa baina huwa kadhalik, sai ga ta kamar haka, idza huwa biha qa'imatan indahu, ga ta nan a tsaye a wurinsa. Fa akhadha bi khitamiha, sai ya riƙe giyan wuyanta. Thumma qala, sannan ya ce, min shaddil farah, saboda tsananin farin ciki: Allahumma anta abdi, Allah kai ne bawana, wa ana rabbuka, ni ne ubangijinka. Akhta'a, ya yi kuskure, min shaddil farah, saboda tsananin farin ciki. A Muslim, Muslim ne rawaito. Babun fi sabri, babin da zai yi magana akan haƙuri. An Abi Yahya, an karɓo daga Abu Yahya, Suhaib ibn Sinan, Suhaib ɗan Sinan, radiyallahu anhu, Allah ya ara masa yadda. Ƙala, ya ce: A Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce: Ajaban li amril mu'min, annabi ya ce ya mamaki ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khair, dukkanin al'amari na mumini alkhairi ne, walaisa, bai kasance, zalika ga wani ba, walaisa zalika li ahadin, bai kasance ga wani ba, illa lil mu'min, face ga mumini. In asabathu sarra'u, idan wani abu ya same shi na farin ciki, shakara, sai ya godiya, ya ji daɗi, fakana khairan lahu, wannan shi fi zama alkhairi gare shi. Wa in asabathu darra'u, idan ko wani abu ya same shi na cuta, sabara, nan ma sai ya haƙuri, fakana khairan lahu, wannan shi fi zama alkhairi gare shi. Wa Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. An Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, Allah ya ara masa yadda, qala, Anas ya ce: A Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce: La yatamannayanna ahadukumul mauta, kada ɗayanku ya yi wa kansa gurin mutuwa, min durrin, saboda wani cuta ko saboda wata cuta, asabahu, wadda ta same shi. Fa in kana labuddan, in ya kasance babu makawa, fa'ilan, sai ya aikata wannan addu'a, falyaqul, to ya ce: Allahumma ahyini, ya Allah ka rayar da ni, ma kanat hayatu khairan li, matuƙar rayuwa tafi zama alkhairi gare ni, wa tawaffani, Allah ka amshi raina, idza kanat wafat, matuƙar mutuwa, khairan li, ita tafi zama alkhairi gare ni. Rawal Bukhari, Muslim.